Mutum ya zo ya ce dan darajar manzon Allah ka bani kaza. Cika bakinka na banza ne, arne, bid'a ce. Wallahi bid'a ce. Dole ne a tsarkake bakunan mutane.
La ilaha illallah, wannan maganan shirka ne wallahi. Ka fita, ka fita musulunci. Abu biyu ne ba a gaya wa annabi. Ba cewa annabi Allah, fahimtu? Ba cewa annabi dan Allah. Annabi ba Allah ba ne, annabi ba dan Allah ba ne. Da amad da athun nasara fi nabiyihim wa kun bima shi ta madan fi wa takimi. Kabar abin da nasara suke gaya wa annabinsu cewa annabi Isa Allah ne, annabi Isa dan Allah ne. Annabi ba Allah ba ne, annabi ba dan Allah ba ne. Amma fa in ka tashi, duk abin da zaka faɗa na girma ka jingina wa annabi, kar ka ji tsoro. An gane? Shehu Ibrahim ya ce iza qulta Abdullahi sayyidu khalqihi, in ka ce Abdullahi, annabi bawan Allah ne, sayyidu khalqihi, annabi shugaban halittun Allah ne, baka cewa annabi Allah ba, baka cewa annabi dan Allah ba. Shehu Ibrahim ya ce fa qul fihi ma shi ita, duk abin da kaga dama na yabo na maka sainin ka faɗa. La taktashil itra, kar ka ji tsoron na shige gona da iri. La taktashil kufra, kar ka ji tsoron za a ce maka kafiri, ka faɗa kawai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai duk matsayin da zaka jingina masa, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. To shine a nan suke cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya cika shi da ilimi. Wa qila, wasu kuma suka ce ma'anahu, ma'anan cewan alam nashra laka sadrak, ma'anansa alam yudahhir qalbaka hatta la yaqbala alwaswasa. Ya rasulullahi, ai Allah ya tsarkake zuciyanka ta yadda zuciyarka ba ta karɓan waswasi. Annabi zuciyarsa Allah ya tsarkake. Kuma wannan da gaske ne, saboda hadisi ya inganta yanda aka kawo malaman sira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana abin da ake cewa yana babba, amma yana kalman da ake ce mata yara. An gane? Yana babban sa, amma a wani age din da ake kiran wannan age din yara. To sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin yana dan shekara kusan 4, sai ya ga wasu mutane. Ya ce muna zaune lokacin sai da tuna Halimatu Sadiya ta ɗauke shi an tafi da shi. Ya ce sai ga wasu mutane su guda biyu da suka zo, sai suka kama manzo Allah, suka kwantar da shi, suka tsaga ƙirjin annabi, suka ciro zuciyar manzo Allah, suka wanke ta, suka cika ta da abin da Allah ya so su cika, suka ɗinke, suka mayar. Wanda sai na Anas bin Malik ya ce in mun kalli ƙirjin manzo Allah muna kallon shatin gurin yanda bayan sun ɗinke zuciyar sai suka kawo seal stamp na annabta sai suka buga a gurin. Sai da Anas ya ce muna kallon wannan. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an tsarkake zuciyarsa daga dukkan waswasi. Shine lokacin da suka ma manzo Allah wannan abin, an ce malaika Jibril da Mika'il ne, sai aka ce ɗayan su sai ya ce a ɗauki annaba a auna shida nauyin imaninsa da nauyin imanin mutum ɗaya al'ummansa. Mutum ɗayan nan fa ba iri na irin ka ba, a ana maganar mutum kaman annabi, kaman a auna shi da Annabi Musa ko Annabi Ibrahim. Da aka auna shi da mutum ɗaya, manzo Allah sai ya rinjaye mutum ɗaya. Sai suka ce to ya fi ƙarfin mutum ɗaya, auna shi da mutum biyu. Aka auna, ya fi ƙarfin mutum biyu. Auna shi da mutum 10. Aka auna, manzo Allah ya rinjaye mutum 10. Auna shi da mutum 100. Aka auna manzo Allah da mutum 100, manzo Allah ya rinjaye mutum 100. Kai, auna shi da mutum 1000. Aka sa mutum 1000 aka auna annabi, annabi ya rinjaye mutum 1000. Ya ce kai ka ƙyale shi. Ya ce da za ka auna shi da duk al'umman salarajahum, da zai fi nauyi, ya fi ƙarfinsu. Eh, sallallahu alaihi wasallam. An gane? Shi kadai ne wanda yake sallallahu alaihi wasallam zaka gan shi, wato duk halittun Allah in sun taru a cikinsa zai ɗauke su. Duk abin da ba Allah ba in sun taru cikin annabi, annabi ya fi su nauyi da ma'auni. Inda za a ɗauko halittun farko, mutanen farko da mutanen ƙarshe, da mala'iku da annabawa da dabbobi da tsuntsaye da tsirrai da ƙasa da sama da abin da yake cikinsu, da wanda muke gani da wanda ba mu gani, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, da wanda muke iya hararowa da wanda ba mu iya hararowa, a ɗora su a guri ɗaya, a ɗora annabi, annabi duk sai ya rinjaye mu. Haka annabi yake, haka annabi yake. A daina muku wasa da annabi, a daina muku wasa da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To shine wannan ya ce wa wada'ana anka wizrak. Me ma'anan wa wada'ana anka wizraka? Yace allazi anqadda zahraka, muka sarayar da dukkan wani laifin da zai iya rankwafa maka bayanka. Shine ya ce kila aka ce ma salafa min zambika, abin da ya gabata na zunubanka. Amma annabi baya laifi. Wannan tafsirin da'ifun jiddan. Fahimtum? Yani qabla nubuwa, ma'ana wai laifin da kai kafin annabta, kafin annabtan ma baya laifi. An gane? Wakila aka ce arada siqala ayyamil jahiliya. Abinda wannan ayat take nufi, tana nufin nauyin zamanin jahiliya.
Shi ma annabi wannan nauyin bai dame shi ba. Wakila wasu malamai suka ce arada ma asqala zarahu min risala hatta ballagaha. Ma'ana abin da ayan nan take nufi, allazi an qadda zaharaka wa rafa'ana laka, allazi an qadda zaharaka, ma'ana abubuwan da Allah ya dora maka na nauyin annabta har sai da ka isar da su. To wannan ya fi kusa da kama da annabi sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Hakawul Mawardi, al-imamul Mawardi haka ya hakaito mana wannan tafsirin, wasulami da malam Sulami. Wakila wasu malamai suka ce fassaran allazi an qadda zaharaka wa dana an kawizarka, allazi an qadda zaharaka, wakila asamna ka, mun kiyaye ka, walaula zalika, da ba dan mun kiyaye ka ba, la asqalati zunubu zaharaka, da zunubai sun yi yawa a bayanka. Ma'ana kaga Allah ya kiyaye annabi baya zunubi, annabi baya zunubi ƙarami ko babba sallallahu alaihi wasallam. Hakawu Samarkandi, malam Samarkandi shi ya kaito mana wa rafa'ana laka dhikraka, annabi mun ɗaukaka ambatanka. Qala Yahya bin Adam, Yahya ibn Adam ya ce bin nubuwati, mun daga wato ambatanka da annabta. Kun san an daga ambatan annabi sallallahu alaihi wasallam da annabta. Ka san yanzu idan na zo na ce maka duk annabawan Allah gaskiya ne, amma inda zan kira in ce annabi kawai in yi shiru, wa zai halatto zuciyanka? Annabin gaskiya, su ma na gaskiya ne, astaghfirullah, amma shi ne mai asalin risalan, su yan sharan fage ne. Inda aka yi na zo na ce annabi, kaga ai akwai annabi Ibrahimu, akwai annabi Musa, akwai annabi Isa, akwai annabi Nuhu, akwai annabi Adamu, akwai annabi Yahaya, akwai annabi Zakariya, dukansu. Amma in na ce annabi na yi shiru, to babu wani annabi sai manzo Allah. Da haka in ina so in ce in kira suna annabi Ibrahim, sai dai in ce annabi, sai in ce Ibrahim, to an san ba manzo Allah nake nufi ba, Ibrahim nake nufi. In na ce annabi na ce Musa, an san Musa nake nufi ba manzo Allah ba. Amma in na ce annabi na yi shiru, to shikenan, la nabi ya ba da hushi, shi kadai ne. An gane ku? Shine ma'anan wa idza kazallahu misaqan nabiyina ku lama atitukum min kitabin wa hikmatin summa ja'akum rasulun musaddiqun lima bayna yadayhi min lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunna qala aqarrartu wa akastum ala dhalikum isri qalu aqararna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Ko manzo Allah, annabawa da suka zo, dukkan annabawa kafin a baka annabta sai Allah ya ce maka to akwai wani annabi da zai zo ƙarshen zamani, zan baka annabta, amma ka yadda in ya zo za ka ajiye annabtanka ka bi shi? Ƙala a ƙarartum, kun yadda za ku bar annabta ku bi shi? Suka ce a ƙararna, a ba mu in ya zo za mu ajiye za mu bi shi. Ƙala Allah ya ce fashadu, to ku shaida, wa ana ma kun mina shahidina, ni ma ina daga cikin masu shaida. In annabi ya zo za ku ajiye annabtan ku ku bar shi. Sai sa wata rana Sayyidina Umar ya zo ya ɗauko attaura, sai ya zo yana karantawa manzo Allah, yana karantawa manzo Allah attaura, yana kaza yana kaza. Sai ga manzo Allah yana ɓata rai, yana ta ɓata rai. Sai sahabbai suka taba Sayyidina Umar suka ce Sayyidina Umar, baka lura manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya so ba ne? Sai ce ya Rasulullahi, baka san attauran ne da ake karantawa? Naga attaura ne na Musa da Isa da kaza da sauransu. Manzo Allah ya ce in zo muku da wannan shari'a faratas, ga alqur'ani, ka tsaya kana kallon attaura shamsu, ga attaura, ga zo maka da alqur'ani, ga alqur'ani ya zamana kana kallon attaura, kana kallon kaza. Sai ya ce law kana Isa wa Musa hayyaini ma wasi'ahuma illa tibai. Allahu akbar. Yace da Musan da Isan suna nan, su ma ba za su iya komai ba sai dai su bi ni. Sunan lokacin su ba annaba ba, sunan su sahabbai. Haka annabi yake sallallahu alaihi wasallam. To sai yasa Shehu Ibrahim yake faɗa duk annabawan Allah mun yarda da su. Wa kulluhumu hadha al mafakhir wal ula wa ma kal imam al hashimi khisala, inji Shehu Ibrahim. Wa kulluhum, duk annabawan Allah, hadha al mafakhira, sun samu abubuwa na ɗaukakan daraja, wal ula, da ɗaukakan matsayi, amma fa ma kal imam al hashimi khisala, duk cikin su ba irin annabi. Wa kulluhum gurrun sirajun azil menene a'izzatun ko yanda yake ajillatun, dukkan annabawan Allah dukkan su fitilu ne masu haske, jagorori ne manya-manya, amma wa ma kabni Abdullahi inda dawaifi, duk cikin su ba irin annaba a gurin kowa da kowa sallallahu alaihi wasallam. To haka manzo Allah yake. To wannan shine ya ce wakila aka ce wa rafa'ana laka zikraka, me faɗin, me ma'anan wa rafa'ana laka zikraka, mun ɗaukaka ambatanka. Wakila wasu malamai suka fassara suka ce idza zukirtu, Allah ya ce in an ambace ni, zukirta ma'i, sai an ambace ka tare da ni.
Fi qauli la ilaha illallah, daga mutum ya ce la ilaha illallah sai me? Muhammadur Rasulullah. Ba a ambatan Allah ba manzon Allah. Sai yasa mai zuwa mu Allah za mu bautawa, ba za mu kai annabi matsayin mahaukaci. Kana ta hauka kana me ƙarshen bautan Allah? Akwai abin da ya kai sallah? Amma in ka zo ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, Allahu akbar, ni ba zan kira annabi ba, sunan ka arne, ba kai sallah ba. Sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadan rasul, sai ya shigo sallah take tashi. Eh, sai da shi sallah take miƙewa. Wakila, wasu malamai suka ce da aka ce wa rafa'ana laka zikraka, mun ɗaukaka ambatanka ya rasulullahi, fil adhan, lokacin kiran sallah, wal iqama, da lokacin iqama. A wajen kiran sallah zan ce Allahu akbar, Allahu akbar, hazaka ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ya shigo ko bai shigo ba? Wal iqama, da wajen iqama, ashhadu an Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Wajen da zaka kira a yanzu, inda za mu ji ladani a nan ya zo ya ce yana kiran Allah, kawai sai mu ji ya ce yana kiran sallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, hayya ala sala. Akwai wanda zai zo masallacin nan? Ba a yadda ka bauta wa Allah ba sai ta kan annabi. Dan haka sai sa waɗanda suke ɗan gaba da annabi su kwantar da hankalinsu. Annabi baya cin, wato annabi, haɗuwan annabi da Allah ba shirka a ciki. Annabi yana nan a mazaunin bawansa, Allah yana nan a mazaunin ubangijin manzan Allah. Amma ba a zuwa gurin Allah sai ta kan manzan Allah. An gane? Qala al-faqih al-qadi Abul Fadl, al-faqih al-qadi Abul Fadl ya ce hadha taqrirun, wannan wani bayani ne da yake tabbatacce, min Allah, daga Allah, jalla ismuhu, wanda sunansa ya ɗaukaka, li nabiyihi, Allah yayi wannan akan annabi sallallahu alaihi wasallam, ala azimi ni'amihi ladaihi, a bisa babban ni'ima da Allah ya yi wa annabi, wa sharifi manzilatihi, da yanda Allah ya bayyana mana girman matsayin annabi inda hu a gurinsa, wa karamatihi, da karama da daraja irin ta annabi alaihi a gurin Allah, bi an sharaha qalbahu lil imani, Allah ya yalwata zuciyan annabi da imani, wal hidayati, da shiryarwa, wa wasa'ahu li wa'il ilmi, Allah ya yalwata zuciyan annabi ta yadda take karɓan ilimi, wa hamlil hikimati, zuciyar tana iya ɗaukan hikima, wa rafa'a anhu siqala umuril jahiliya, Allah ya ɗauke wa annabi duk wani abubuwan zamanin jahiliya, abin da ka sani ana yi a zamanin jahiliya kafin zuwan musulunci, annabi baya yi sallallahu alaihi wasallam.